Alƙawarin mu damuwa ba ta sauya shi rayuwa. Duk ranar bakin ciki fuska ba za ta ɓoye ba. Me ya saka, me ya haɗa ake faman nuna damu?
Salamu alaikum. Eh, sai dai ban waye fuska ba. Ya kamata ka yi min bayanin da zan waye ka.
Gaskiya ne kawo Awal. Ai hakan tana faruwa.
Kawo Awal kuma? Ka san suna ni kuma ban waye ka ba? Ai ya kamata ka yi min gamsasshen bayani da zan gane wane ne kai.
Na zo maka da wata magana mai muhimmanci wanda za ta amfane mu da ni da kai.
Magana mai muhimmanci wadda za ta amfane ni da ni da kai? To ya kamata dai dan suka dan sake min bayani.
Eh, yana da kyau mu samu lokaci, ka bani lokaci mu zauna mu tattauna, saboda maganar da zo da ita mai muhimmanci ce.
Ai ina ganin sai mu zauna ko? Eh, bismillah.
Karɓi mana.
To, na menene wannan kuɗin?
Kawo Awal, karɓa ba kuma.
Ina jin ka.
Kawo Awal, a shirye nake da na ci gaba da baka irin wayannan kuɗaɗen idan har za ka amince da buƙatar da na zo ma da ita.
To kai ko yaro, wacce buƙata kake da ita mai girman gaske wadda za ka dinga ɗaukan wayannan maƙudan kuɗi kana bani?
Kawo Awal, ‘yarka nake so, Khalisat.
Ai an gama. Ai an gama, ta zama taka, ka zama nata.
Na gode, na gode kawo Awal. Amma sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba.
Na menene kuma yaro?
Kawo Awal, Khalisat ba ta so na, ba ta ƙaunata.
Kaga, mu muna son ka, kuma Khalisat ita za ta aurar da kanta ko kuma mu za mu aurar da ita. Ka kaddara a cikin zuciyarka Khalisat ta zama taka saboda kai namu ne.
Kawo Awal, ni kuma na maka alƙawari. Insha Allah zan ci gaba da taimaka maka, zan ci gaba da baka duk wani taimako da kake nema, duk buƙatar ka gaya mun baka da matsala zan maka.
To ai kai ɗan arziki ne, na ga mamaki, ga mamaki a juna.
Gaskiya ne.
Na gode, na gode.
Share hawayenki. Zubar hawaye bai dace da wani kyakkyawan fuskar ba.
Hawaye suna da alamomi guda biyu, farin ciki ko kuma baƙin ciki. Amma idan ina tare da ɗan autan samari, hawayen da su zo min na farin ciki ne.
Khalisat, dan tsare mutuncinki a gaban idonki ko a bayan idonki, haka zan hidimta miki kina raye ko ba kya motsi, domin ke ce dukkan motsina, ke ce farin ciki na.
Ai ko ka daina numfashi da mutu. Ke, kai kuma kana ci. Kai, sumbata ta za ka yi? Hizba ce za ta raba da kai.
Kawo laifin mene maka?
Ka wani ne wani mene waye kawun ka ka nemi kawun ka tun kafin dare maka. So kake ka sambace ta? Wallahi sai na kai ka hizba.
Ire-iren ku ne kuke zuwa kuke laɓewa kuke ɓata mana 'yan mata.
Kawu, wani laifi ne muka yi don girman Allah?
Oh, to tuhuma ta zaka yi. Ni kake tuhuma? Saboda kai tsagera ne? Wanda ka nuna min kai dan zamani ne. To billahi allazi la ilaha illa huwa zan yi maganin ka.
Kawu don Allah. Kawu don girman Allah. Idan laifi ne maka, don Allah ka yafe mu. Idan kuma wasu ne suka kawo maka suka a kaina, don Allah kawu ka yi bincike akan halayena. Don Allah.
Abin da nake so ka gane, tunan na zaɓa yarinyar nan mijin da za ta aura. Don haka ya kamata ka fahimta kuma ka gane. Kai ba kalar aurenta ba ne, kuma baka dace da ita ba, bata dace da kai ba. Don haka ka daina ɓata lokacinka a banza da wofi.
Don Allah kawu kar ka yi min haka. Kawu, daga lokacin da taso a rayuwata, na haɗu da Khalisat, nake ji kamar an halicce ni don ita. Nake ji kamar an halicce ta ne don ni. Kawu don Allah don Annabi, kar ka yi ƙoƙarin farraƙa farin cikinmu. Kar ka yi ƙoƙarin raba mu da farin cikinmu. Kar ka ba mu na mafarkinmu. Ka tausaya mana kawu. Don Allah.
To, to, miƙe, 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 miƙe.
Kamar jiya nake gaya na miƙe.
Kalli ido na cikin ido.
Na kalle ka, na kalle ka, na ganka.
Ka kalle ni ko? To ba sa'ar aurenka ba ce.
Ga wani yayi da shekan so ya kasa girbuwa. Alkawarinmu, alkawarinmu ya canza rayuwa.
Ka to wannan yake nufi ne a wurin nan? Haka ya takura yarinya akan me? Bari in je in same shi wallahi ƙofar gida.
Yawwa, ba sai kin je ba. Ni na kore shi kuma na koro ta gida. Ina so in tabbatar miki da haka. Ni za a shirya wannan tsagerancin da rashin kunya? Billahi allazi la ilaha illa huwa, yarinyar nan wanda nake so shi za ta aura. Ko kuna so ko ba kwa so, wallahi sai an yi bikin nan.
To ba za ta aure shi ba. Wanda take so ita kuma shi za ta aura. Ka taɓa ganin inda ka haka ne?
Hadiza, yanzu tsawon wuyanki har ya kake dinga gaya mun wa'annan kalaman kamar za ki rufe da duka? To na fi ƙarfin ki wallahi Hadiza.
To ai kai ne ka zaƙe da yawa. Yarinya ga wanda take so, kai kuma sai ka ce lalle ga wanda zaka bata?
Hajiya, abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Akwai kuɗaɗe da na karɓa daga kashi na farko zuwa kashi na biyu zuwa kashi na uku. Na saka su a cikin asusun ajiya. Kuma ba don komai na saka wannan kuɗaɗen a cikin asusun ajiya ba, saboda ki ma ki ƙaru.
Ka ce kai dama ga abin da ka sa a gaba. To bari in ga maka ko ɗan ƙaruna ne shi, ba da ni za a yi haka ba.
A Hajiya, na ga take-takenki, amma baki san wane ne Auwalu ba. Labarin Auwalu kike ji. Amma mu zuba da ni da ke magani za ki san wane ne Auwalu. Na rantse da Allah akan buƙatar zuciyata, akan abin da nake so babu abin da ba zan aikata ba. Kuma in an jima kaɗan zai zo za su gana da yarinyar nan a yi magana a taƙaice, a shirya maganar auren nan a yi ta ta ƙare Hajiya. Ko kina so ko ba kya so sai an yi wannan abun. Na yi kuwa kan yarinyar nan.
Waye shi ko wannan?
Za ki gan shi. Za ki gan shi wallahi.
Ba abin da ka isa Auwalu, ba abin da za ka yi min. Allah ya fi ka.